ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Alkafi na al'imam Ibn Abdulbarr rahimahullah a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri, jihar Borno. Darasinmu na yau shine darasi na 19. Yau muna 28 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1442 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 13 ga watan Disamba shekara 2020. A satin da ya gabata malam ya fara bayani akan birrul walidaini, yi wa iyaye da'a, yi musu biyayya da kyautata musu. Mun karanta wasu matsaloli daga ciki. Ƙarshen abin da muka karanta shine faɗin malam, wala ya'lu alaihima fi maqal illa an yurida isma'ahuma. Kada ya ɗaukaku ga iyakan iyayensa fi maqalin, wajen magana, ma'ana kada ya daga muryarsa sama da muryar iyayensa, muryarsa ta zamanto ƙasa-ƙasa in yana tare da iyayensa. Illa an yurida isma'ahuma, sai fa idan ya so ya ji yadda su yayi magana, su ji maganarsa, su ji muryarsa, to a nan babu laifi ya daga muryarsa sama da muryarsu. Sai malam ya ci gaba da cewa wa yabsuta aydiyahuma fi ni'mati wa la yasta'thira alaihima fi mat'ami wala mashrabi ولا يتقدم أحد أباه إذا مشى معه، ولا يتقدمه في القول في مجلسه فيما يعلم أنه أولى به منه، ويتوقى سخطهما بجهده، ويسعى في مسرتهما بمبلغ طاقته، وإدخال الفرح عليهما من أفضل أعمال البر. Malam yana bayani ne akan irin yadda za a yi wa iyaye da'a, za a yi musu birru. Fadansa wa birrul walidaini fardun lazimun, sai yake fassara wannan da waɗannan abubuwa da yake ambata su. Ta yaya za ka birrul walidaini? Daga ciki, wa yabsuta aydiyahuma fi ni'matihi, ya shimfida hannayen iyayensa a cikin ni'imar da Allah ya masa. Ma'ana ka ba su dama su yi amfani da arziki da Allah ta'ala ya baka, dukiya da Allah ta'ala ya baka, ka ba su dama su yi amfani da wannan dukiya. Wa yabsuta aydiyahuma, ka bari su shimfida hannayensu, ba su ɗauka ba, su shimfida hannayensu, su ɗauki abin da suke so, su bar abin da ba sa so. Fi ni'matihi, a cikin ni'imar da Allah ta'ala ya baka, dukiya da Allah ya baka, arziki da Allah ya baka, ka sakar wa iyayenka su yi ta amfani da shi gwargwadon bukatarsu. An gane? Kada ka ce dukiyata, domin kai Da dukiyar duk nasu ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Amr ibn Shu'aib daga babansa daga kakansa. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya kawo kukan babansa ne gurin manzon Allah. Ya ce, mahaifina, wato ina da dukiya da yara, ina da dukiya da yara, amma mahaifina yana so ya karɓi dukiyata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ya ce da shi, anta wa maluka li abika. Kai yanzu kana kukan cewa mahaifinka zai karɓi dukiyarka, to ka sani kai da dukiyarka gaba ɗaya na mallakar mahaifinka ne, na mahaifinka ne, kai da dukiyar gaba ɗaya wato na mahaifinka ne. An gane? Malamai suka ce anta wa maluka li abika, na mahaifinka, allam li malika. Wannan lam mai take nufi? Lil milki koko lil ibaha? Idan muka ce lil milki, mallaka, ma'ana mahaifinka ya mallaki dukiyarka. Idan muka ce lil ibaha, ma'ana yana da dama ya yi amfani da dukiyarka. To wanne ya fi dacewa da hadisin? Lil milki ko lil ibaha? Lil ibaha. Domin idan kace lil milki, ma'ana ya mallaki dukiyar. Idan muka ce ya mallaki dukiyar, yanzu dukiyar ta koma ta zama dukiyarsa ba dukiyarka ba. Ko da za ka mutu, magadanka, yaranka da matanka ba za su ci wannan, ba za su ci gadon wannan dukiyar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma al'amarin ba haka yake ba. Mahaifinka yana nan, kana da dukiya, zai amfani da dukiyarka, amma ranar da aka ce ka rasu, sai dai shi ma a bashi kasonsa na gado, don mai dukiyar taka ce. Saboda haka allamu a nan, kamar yadda irin su Ibn Qayyim suka bayyana da ma irin su Imam Shafi'i, lil ibahati la lil milki. An ba shi dama, an halatta masa yayi amfani da dukiyarka. To yaushe mahaifinka zai amfani da dukiyarka? Malamai suka ce idan ya buƙaci haka, ya buƙaci dukiyarka ko babu izininka, zai iya yi amfani da dukiyarka, ba sai ya nemi izininka ba, ba sai ya nemi izininka ka ce baba na yadda ba, a'a. Inda yana da buƙata dukiyarka a gida a aje ko a gurinsa, yana da hanyar da zai yi amfani da wannan dukiyar, ya halatta ya amfani da wannan dukiyar. Amma sharadin ya zamanto akwai buƙata, ya buƙaci haka. Wannan shine adalci na shari'a. Ba hana shi ya amfani da dukiyarka ba domin kai ɗansa ne, kuma kasancewarka ɗansa wannan kuma ba ba shi dama ya yi tafa ka da dukiyarka ba. A gani? Wannan shine adalci na shari'a. Hadisi ya zo akan wani hadisin Hakim a cikin al-Mustadrak da kuma hadisin al-Baihaqi, Imam Baihaqi a cikin as-Sunan al-Kubra, daga hadisin Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna auladakum hibatullahi lakum, ‘ya'yanku baiwa ne daga Allah gare ku, Allah ne ya ba ku. Sai manzon Allah ya karanta aya, yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Yahabu yana bayarwa, baiwa, hiba, kyauta ce daga Allah. Sai manzo Allah ke cewa fahum, ‘ya'yanku, wa amwaluhum, da dukiyoyinsu, lakum, naku, an ba ku dama ku yi amfani da su, idza ihtajtum ilaiha, idza ihtajtum ilaiha, idan kun bukaci dukiyar. Mafhumin wannan, idan babu buƙata ne, to mahaifi ba ba shi dama ya shiga cikin dukiyar ɗansa ba, don barna ce. Amma inda akwai buƙata ta abinci, ta tufa, ta gurin zama, ta magani, ko wasu bukatunsa na yau da kullum, to an ba shi dama ya yi amfani da dukiyar ɗansa ko babu izinin ɗansa. Ɗansa ba da hakki ya ce ni ban yadda ba. An gane? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayar Imam Ahmad yake cewa inna atyaba ma akaltum min kasbikum, mafi halal, abin da ke mafi halal, mafi halal da za ku sa bakin ku ku ci shine min kasbikum, abin da kuka nemo da guminku da hannunku da sana'arku, kuka nemo da kanku. Babu halal da mutum zai ci kamar sana'a da yi da hannun shi, noma ne ko kasuwanci ko aikin hannu ko sana'ar hannu da kanka ka nemo, wanda shine mafi, wato mafi halal da za ka sa bakinka. Sai manzo Allah yake cewa wa inna amwala auladikum min kasbikum, sannan kuma dukiyar 'ya'yanku shi ma yana daga cikin abin da ka nemo. A wata riwayar wa inna auladakum min kasbikum, ma'ana ɗanka wani ɓangaren ka ne, sana'a ka yi da sana'ar hannu ka samu dukiya halal ne, domin wannan hannun wani ɓangaren ka ne, ko ba haka ba? Ka je ka yi doko aka baka kuɗi, ka yi amfani da wani ɓangare na jikinka ne ka samu wannan kuɗin. Ɗa da ka haifa wani ɓangare ne na jikinka, kamar da yake abin da hannunka ya samar maka na dukiya ko kafarka ko gadon bayanka ya halatta gare ka, da yake wani ɓangare ne na jikinka, haka nan dukiyar da ɗanka ya samo ya halatta gare ka, saboda ɗanka wani ɓangare ne na gare ka a jikinka. An fahimta? Ba wani bambanci da dukiyar da ka nemo da hannunka, ka je ka yi doko ka samu, da dukiyar ka ɗanka ya je samu, hannunka ma wani ɓangaren ka ne, ɗanka ma wani ɓangaren ka ne. Wannan shine ma'anar hadisi manzon Allah, inna atyaba ma akaltum min kasbikum wa inna amwala auladikum, a wata riwayar wa inna auladakum min kasbikum. To sharadin kamar yadda muka ce, kamar yadda hadisin Aisha nuna, ya zama mahaifin yana da bukatan haka. An gane? To bai da buƙata, kar ya taba dukiyar ɗansa. Kuma wasu malamai sun ƙara sharadi kamar guda biyu, suka ce kar ya zama na mahaifi ya doki dukiyar ɗansa ta yadda zai cutar da shi. Jarinsa ₦100,000 misali, mahaifinka ya zo ya ce ni fa kawai yanzu ina so in more rayuwata, shekaru na sun kai shekara 60, ina so riƙa jin daɗi. Jarinka ₦100,000 kawai, kullum ka riƙa kawo mun nama na ₦2,000, ko kuma kullum ka riƙa bani naira dubu dubu kullum, ko duk sati ka bani ₦10,000. Jarinka ₦100,000, duk sati ka bashi ₦10,000, a wata guda dubu nawa ya tafi? 40,000. Wata biyu 80. Wata za ku yi wata na uku ba za ka yi ba. Kaga a nan mahaifi baya da hakki ya ce ai manzon Allah ya ce wa inna auladakum min kasbikum anta wa maluka li abika. Inda kai mu'mini ne, ka san hadisin manzon Allah yi, ka ji ka kawo dukiya. To a nan sai a ce baba kai haƙuri, domin akwai cutarwa. Kar ka bashi naira dubu goma goma duk sati, idan dukiyar jarin ya karya, jarin ya karye, kaga da kai da shi gaba ɗaya sai ku tashi a tutan babu. Akwai cutarwa. Saboda haka sai ya haƙuri ka bashi gurgudan abin da zai iya sauwaka. An fahimta? To shine aka ce amfani da dukiyar ɗansa kar ya zama akwai cutarwa. In akwai cutarwa ba ya ba, la darara Wala dirara. To addinin musulunci haka yake, wato ƙa'idoji da aka shimfiɗa na adalci, na tausayi, na zama lafiya. Kowa za a ba shi hakkinsa, amma ba tare da an cutar da wani ba, ba tare da an shiga hakkin wani ba. A nan shari'a ba ta ƙuntata a ce kamar na Turawa, mahaifinka ba da hakki akan dukiyarka. Ranar da ka kai shekara 18, shi kenan ka rabu da mahaifinka, ba da hakki a kanka. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma musulunci bai yarda da a buɗe ƙofa gaba ɗaya mahaifi ya yi abin da ya ga dama da dukiyar ɗansa, ko akwai cutarwa ko ba cutarwa, yana da buƙata ba da buƙata, ya yi abin da ya ga dama. Ba a yarda da wannan ba. Aka tsaya tsaka-tsaki. Sharadi na biyu, wasu malamai suka ce kar ya zama na wato ɗan shi ma akwai yana da buƙata cikin wannan abu, ma'ana ko kuma ya zama buƙatar ɗan ta dara ta buƙatar mahaifin. Idan buƙatar mahaifin ta dara buƙatar ɗa, ka an za a gabatar da buƙatar mahaifi. Amma idan buƙatar ɗan ta dara ta fi buƙatar mahaifin, ka mahaifin sai ya haƙuri. An gane? To ala ya halli bil jumla, musulunci ya yarda mahaifi ya yi amfani da dukiyar ɗansa ko bai yarda ba, idan ya buƙaci haka ba tare da ya cutar da ɗansa ba. Waɗannan sharuɗa guda biyu su ne muhimmai: ya zama mahaifin yana da buƙata, sannan kuma abu na biyu ya zama babu cutarwa ga ɗansa. To shine malam yake cewa a to sha sa ma malumma suka ce idan iyayenka talakawa ne, kai kuma Allah hore ma, kuma sun girma ba su da ƙarfin da za su yi sana'a, za su nemi abinci, wajibi ne ka ciyar da su, kamar yadda yake wajibi ne ka ciyar da matarka, ka ciyar da yaranka ƙanana waɗanda ba su da dukiya. To wajibi ne ka ciyar da iyayenka waɗanda suke talakawa ba su da abin hannu, wajibi ne ka ciyar da su. Kuma an ka ciyar da su, ai jaza'ul ihsani bil ihsani, ko ba ka wani hal jaza'ul ihsani? Kai ma sanda kana ƙarami me sun ciyar da kai, kai ma sun ciyar da kai. Saboda haka kana biyan su ne, ko kuma kana kyautata musu, don ba zai ka biya su ba, kana kyautata musu ne kamar yadda suka kyautata maka. Amma kyautata wadda su suka yi maka ya wuce misali. An gane? To sha sa maka ce in suna da talauci, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha, kana da hali dole ka ciyar da su. To sha sa malam yake cewa yana daga cikin birru, da'a ga iyaye, kyautatawa iyaye, ka shimfida hannayensu a cikin dukiya da Allah ya baka. Kada ka ce baba sai kaza za ka ɗauka. Ku fahimci maganar malam da abu da muka faɗa, ƙa'idar da muka kawo, sharadi da muka kawo, mahaifi ya yi amfani da dukiyar ɗansa an ba shi dama ko babu izini, da sharadi guda biyu: in akwai buƙata, in babu mai cutarwa. Abin da malam ya kawo a nan, ya kawo na kamala, wancan da muka faɗa na wajibi ne, amma wannan kuma kamala. Son samu kawai ka bar musu dukiyar, ka sakar musu ba iyaka, ko da buƙata ba buƙata, kawai su doki abin da suke so. An fahimta? Inda san samu ka zama haka. Wala yasta'thira alaihi ma fi mat'amihi, kada ya fifita kansa alaihima, wala yasta'thira, kada ya fifita kansa alaihima akan iyayensa, fi mat'amihi, wajen abincinsa, wala mashrabihi, ko wajen shansa. Kai kana cin breakfast ɗinka farfesu da ƙoyi da shayi da madara da Bournvita, amma iyayenka breakfast ɗinsu shine garo-garo, shinkafa da wake. An yi magana ka kace saboda kai kana zaune a birni, su suna zaune a ƙauye ko a wani guri.
Kaga a nan ka fifita kanka me a kansu. Kullum kai kana shan ruwa mai sanyi, kana shan kayan zaki, kana cin su lemo, ayaba, fruits iri-iri, amma su ko a sati ba sa samun wannan. Ko kana da halin da zaka ba su, kaga a nan ka fifita me kanka a kansu wajen cinka da shanka. In ka zama haka, baka kyautata musu ba. Domin sanda kana ƙarami, ba yadda za a yi iyayenka su so su riƙa cin kayan daɗi kana ƙarami ba su baka ba. Ba yadda za a yi wannan. Wani sa'in ma iyaye za su baka su su haƙura, musamman uwa. Idan kawo kayan jin daɗi a gida ba zai isa ba, uwa sai ta ba yara ta haƙura. To ka girma, Allah hore ma akwai dukiyar da komai, amma sai kai da matanka da yaranka ka riƙa jin cin masu daɗi, maiko maiko. Kullum kana canza abinci, na safe daban, na rana daban, na dare daban, amma suka kai musu shinkafa ka bar musu da waƙe. Idan suka ci abinci ya ƙare, a'a, ba shekaran jiyan nan na kai kaza ba. To kaga ka zama haka, to baka kyautata wa iyayenka ba. Kuma hakan yana faruwa da yawa a yau, yana faruwa da yawa. Mutane ba su sani ba, suna shiga haƙƙin iyayensu. Shi yana gani yana kyautata wa iyayensa, kuma ya shiga haƙƙinsu. Ka sai kayan daɗi ka kai gidanka ka ci da yaranka, amma sai ka manta da su. An yi magana, ai gurinmu daban ne. To ba kullum kana zuwa gurin aiki ba, ba kullum kana zuwa kasuwa ba, ai takowa kake ka je gurin aikin. Me yasa ba za ka kai musu wasu? Mutum da ya tuna cewa sanda kana ƙarami su sun maka waɗannan al'amura duka, ba sa bambanta kansu da kai. Amma dan ka girma, Allah hore ma dukiya da komai, amma sai ka fifita kanka akan su, baka jin komai. To in ba sa kai ba, irin yadda kai wa iyayenka, haka iyayenka za su yi maka idan ka girma. Haka za su iyayenka, yaranka za su yi maka. Bayan ka tsuha, sai su riƙa cin kayan daɗi su hana ka, kamar da ka hana wa iyayenka. Musamman waɗanda suka tasirantu zamananci da zaman birni, waɗanda suka tasirantu da rayuwar Turawa, shi ba wanda ya sani kansa, matansa da yaransa. In aka yi sa'a, ‘yan uwan matansa. Kuwa, kansa, matarsa, yaransa, na gaba waye? ‘Yan uwan matansa, ba ‘yan uwansa ba. ‘Yan uwansa martabansu ne? ‘Yan uwan matansa. Ai matansu su suke control ɗinsu. Duk wani yana tafiya kan ra'ayin boko ko wasu manya, matansu su suke jujjuya su. Shi yasa ba ƙara aure. Matan su suke juya su a gidajensu. Sai ‘yan uwan matansa. Shi na kace kafi dan uwa ko? Kafi dan uwa. ‘Yan uwan mata haka sunayensu. Kafi dan uwa. Tun aka yi sa, aka yi sa, aka yi sa, sa'an gaske, tukuna ‘yan uwansa za su shigo da iyayensa. Yana gani shi ya burge, ya waye, ya gama jin rayuwar duniya. To amma gobe kiyama za ka je kai bayani. In Allah ya baka tsohon kwana, kamar da muka yi bayani a nan duniya, kai ma yaranka za su nuna maka ka girma. Wala yasta'thiru alaihima wa wala yasta'thiru alaihima fi mat'amihi wala mashrabihi. Wala yataqaddam ahadun abahu idha masha ma'ahu. Kada mutum ya wuce gaban babansa idza masha ma'ahu, idan yana tafiya tare da shi. Kada ka wuce gaban mahaifiyarka idan kuna tafiya tare da ita. In ba su ne suka ce ka wuce gaba mu tafi ba. In suka ce ka wuce gaba mu je, sai ka wuce gaba. Amma in ba haka ba, sai kana bin su a baya, su suna tafiya a gaba. An gane?
Wannan yana daga cikin girmama su, yana daga cikin wato yin ladabi tare da su. Imam Bukhari ya kawo a cikin Al'adabul Mufrad, a Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ga wani mutum yana tafiya gaban wani, sai ce da shi, wanda kake tafiya a gabansa waye shi? Sai ce babana ne. Ya ce inda babanka ne, fala tamshi baina yadayhi, kar ka tafi a gabansa, wala tajlis, idan za ku je inda kuke so ku je, kada ka zauna hatta ya jilisa, har sai idan ya zauna. Kai da mahaifinka kun je wani guri, ka bari kasa sai ya zauna kafin ka zauna. Sai ya ce wala tad'uhu bismihi, kada ka kira shi da sunansa, sunansa na yanka, ya ce babana, baba, abba, an gane? Ya ce wala ya taqaddamuhu fil qawli fi majlisihi, kada ya wuce gabansa wajen magana a majalisin babansa ko ma a majalisinka, fi ma ya alamu, cikin abin da ka san cewa annahu shi babanka aula bihi, ya fi dacewa da wannan zance minhu akan ɗa. Ka san za a yi wata magana, mahaifinka ya fi sanin wannan, ya fi ka sanin wannan magana, ko shi ya fi dacewa ya yi wannan magana, to kada ka fara magana, ka bari shi ya yi. Wannan yana daga cikin birrul walidaini. Wannan ba ma iyaye ba, duk wanda ya girme ka, ya girme ka a shekaru, in za a yi magana ka bari wanda ya girme ka ya fara magana. Yayanka ko malaminka ko wani dattijo ko wani makocinku, duk wanda ya girme ka, ko a gurin aiki, babba shi ya kamata ya fara magana. Kamar da hadisin su Suhail da su Huwayisa da Muhayyisa, manzo Allah ya ce kabbir kabbir, ka bari yayanka ya fara magana. Sai malai yake cewa wa yatawaqqa suqtahuma, ya kaucewa fushinsu, abinda zai sa su su yi fushi. Wa yatawaqqa, ya kaucewa suqtahuma, fushinsu, fushin iyaye, mahaifinka da mahaifiyarka, bi juhudihi, iya iyawarsa. Bi juhudihi ma'ana duk abin da za ka yi, ka yi domin ka ga cewa ba ka yi abin da iyayenka za su yi fushi da kai ba. Bi juhudihi, iya iyawanka, iya ƙoƙarinka, ka dage duk abin da za ka iya yi har ƙarfin, iya inda ƙarfinka zai kare, shine bi juhudihi, iya inda ƙarfinka zai kare, ka yi domin ka ga cewa iyayenka ba su yi maka fushi ba. Wannan kuwa zai yiwu ne ka duba ka ga me suke so ka kai musu, ba tare da ƙosawa ba, ba tare da gajiya ba. Kuma ka duba menene ba sa so, ka kauce wa wannan abu. Duk abin da suke so, in dai bai saba wa Allah ba, bai saba wa umarnin manzon Allah ba, ka yi musu. Duk abin da ba sa so kada ka yi, in dai bai saba wa umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce wa yas'a fi masarratihima, ya tafi wajen wato sa musu farin ciki. As-sa'yu yana zuwa da ma'ana tafiya. Idza tawalla sa'a fil ardi, ay masha fil ardi. Wa ja'a rajulun min aqsa al-madinati yas'a, ma'ana yana tafiya ko tafiya da sauri. Kuma yakan zo da ma'ana al'amal. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, yawma yatadhakkaru al insanu inna sa'yakum la shatta. Yana zo da ma'ana aiki. To a nan wa yas'a fi masarratihima, ya je ya aikata abin da zai faranta musu rai, ko ya aikata abin da zai faranta musu rai. Wa yas'a fi masarratihima, ya aikata abin da zai faranta musu rai, bi mablaghi taqatihi, ƙarshen iyawarsa. Bi mablaghi taqatihi, ƙarshen iyawarsa, ƙarshen ƙarfinsa. In za ka iya ka yi guda 10 su yadda, kada ka tsaya a biyar. A gane? In za ka iya ka yi guda 10, kada ka tsaya a biyar. In za ka iya guda uku, kar ka tsaya a ɗaya.
Shine bi mablaghi taqatihi, duk abin da zaka iya yi, kaga cewa ka faranta musu rai. Sai ma yake cewa wa idkhalul farahi alaihima, shigar da farin ciki gare su, iyayenka guda biyu, ka sa su su yi farin ciki, min afdali a'malil birri, yana daga cikin mafiya falalar ayyukan da'a, yana daga cikin mafiya falalar ayyukan da'a, wato mafiya ayyuka masu falala daga cikin ayyukan da'a, yana daga cikin manya-manyan ayyuka ka faranta wa iyayenka rai, ka ba su abin da suke so ko ka bar abin da ba sa so. Bai ba sai da ba su abu ne iyayenka za su yi farin ciki ba. Wani sa'ilin kana ba su dukiya, ka yi musu komai, amma kullum kana bata musu rai baka sani ba. Da yawa muna ganin cewa ka ba su gida mai kyau, ka ba su abinci mai kyau ko tufa mai kyau, kana gani ka gama komai. A'a, ka samu lokaci kana hira da su. Wannan yana iyaye suna son wannan, ka ba su lokaci ka ta hira da su, kuna hira kuna dariya, musamman idan sun manyanta, suna son wannan. Amma ka gina musu gida mai kyau, kana ba su abinci, da safe ka zo, baba ina kwana, ka yi tafiyarka, da yamma baba ina wuni, shikenan, ko minti 10 ba ka yin da su. Wannan yana damun su, baka faranta musu rai ba. Ka ba su lokaci kana hira da su, to wannan yana sa musu farin ciki. An gane? Sai ma da yake cewa duk wannan yana faɗin abubuwa da za a yi, wato kuma sun shiga ƙarƙashin birrul walidai. Wa alaihi, ya wajaba a gare shi, shine zahiri aka ce wa alaihi, ma'ana ya wajaba a gare shi an yusri'a ijabatahuma, yayi sauri ya amsa musu, idza da'awahu, idan suka kira shi dukkaninsu guda biyu, aw ahaduhuma, ko ɗayansu. Muhammadu, i sauri ka ce na'am. Ali, i sauri ka ce na'am. Kare zama kana ji mahaifinka ya ce Muhammadu, kaji ki shiru, Muhammadu, Muhammadu, ai na ji, ai mama, ai na ji. To ga wannan rashin ladabi ne. Ai na ji, ko kuma baka tare da ka amsa ba, kawai ka zo ka tsaya a kansu. Ali, kaji, gum, sai ka zo ka tsaya, mene? Wannan rashin ladabi ne, musamman yaran yanzu suna yin da yawa. Yaran yanzu shekara a 30 ƙasa ko 30 da wani abu, yara ku ji sosai. In kuna so yaran ku su girmama ku, ku fara girmama iyayenku. Kamar da kwanakin baya muka faɗa, yanzu iyaye su suke shakkar yaransu. Kai kake shakkar ɗanka, kana duba me za ka yi ka zauna lafiya da shi. Kai ne ya me za ka yi ka zauna lafiya da shi, ba shi ne yake tunanin me zai yi zai zauna lafiya da kai ba. Kaga akwai hatsari. To shine yake cewa wa alaihi, wajibi ne a gare shi, an yusri'a, ya gaggauta, ya sauri, ijabatahuma, ya amsa musu, idza da'awahu, idan suka kira shi dukkaninsu guda biyu, aw ahaduhuma, kwadayansu, ka amsa musu da wuri. Sai malam yake cewa fa in kana fi salatin nafilati, to kana cikin sallah ta nafila tukunna, idan iyayenka suka kira ka, mahaifiyarka ta kira ka ko mahaifinka ya kira ka, ya za ka yi? Za ka amsa kiran ne ko ka za ka ci gaba da sallah? To malam ya ce khaffafaha, ya sassauta sallar, wa tajawaza fiha, ya sassauta, duk ɗaya ne, kare ya tsawaita. Ka tsaya sallar nafila da kai kana tunanin za ka karanta rubu a raka ɗaya, sai mahaifiyarka ta ce da kai Muhammadu, sai ka karanta aya ɗaya biyu. Nafila ce a dama ko? Ka karanta aya ɗaya biyu ko irin su, ko aya ɗaya ma, irin su muduhammata, Allahu akbar, sai kai ruku'i. Shi ne ya hafafa. An gane? Ruku'i ma sai ka ce subhana rabbiyal a'la so ɗaya, sami Allahu liman hamida, kawai shikenan.
Ba in su Allahumma la mani lima a'taita kaza kana taja, babu. Ka je sujada, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, raka ta biyu Fatiha, shikenan, assalamu alaikum. Yi sauri ka ma ka ce mama na'am, ai san da kika kira ni ai ina sallah ne. Baba na'am, san da ka kira ni ai ina sallah ne. An fahimta? Sai ya ce ya sassauta sallah, wa asra ijabatuhuma, sai ya saure ji amsa musu. Ko bayan ka sallame ba maganar zikiri ko wasu abubuwa, assalamu alaikum, karanta tahiyya kawai, assalamu alaikum. Wa asra ijabatuhuma, kai sauri ka je ka amsa musu. An gane? Wannan shine abin da malam ya kawo. Yake fi salatin nafila, mafhumin wannan fi salatil farida fa ba za ka amsa ba, za ka tsaya ka cika sallarka, ba za ka sassauta ba. Abin da ka saba kana yi na sallah shi za ka yi, shi ma dai in za ka rage surorin babu laifi, amma ba za ka yi saurin da za ka samu za ka rage wasu farillai ba, domin in kana cikin sallan farilla kana kiyaye hakkin Allah ne. Idan mahaifiyarka ta kira ka, wannan hakkinta ne. Yanzu hakkin ɗan adam da hakkin Allah ne sun haɗu, waye za gabatar? Hakkin Allah. To shi yasa malam ya ce fi salatin nafilati. Wannan shine ra'ayin mazhaban Malikiya. Ba za ka yanke sallar ba, za ka cika sallar, amma za ka sassauta. Dan me malam ya ce wannan? Wa zai faɗa mu? Dan me malam ya ce ba za ka, malam bai ce ka sallame daga baya kai sallar ka ba, ya ce kai sauri ka cika sallar sannan ka je ka amsa musu. Me yasa? Kai ta samu lada guda biyu? Eh, wannan ma haka ne, amma su Malike ba dan wannan ba ne suka ce haka. Na bin iya wajibi, ai bai ce ka, me yasa bai ce in dai misali yanzu bisa ga ra'ayinka kamata yi me ya sallame? Mu tambayan da muka yi, me yasa malam bai ce ka sallame ba, ka cika da sauri? Ha? Yawa, wannan shine, jazakallahu khairan. Su Maliki abin da suke cewa at-tatawwu'u yalzamu bish-shuru'i fihi. At-tatawwu'u yalzamu, nafila in ka fara ta ta zama wajibi a kanka. Kuma ba kwanta ba, mun karanta azumi ku a risala. Sal azumi ta nafila idan mutum ya fara dole ya cika, in ya karya da gangan zai rama. Haka Malikiya suka ce at-tatawwu'u yalzamu bishuru'i fihi. Daga cikin dalilansu akwai ayan da malai kawo, wala tubtilu a'malakum. Da kuma daga cikin dalilansu akwai hadisin nan mutumin da ya zo ya tambayi manzon Allah akan salloli, ya ce za ka sallaci har salloli guda biyar. Yace hal alayya ghayruha, shin akwai wasu salloli waɗanda suke wajibi a kaina? Sai manzon Allah ya ce me? Eh, la, ba wasu salloli wajibi a kanka illa an tatawwa, sai dai in ka fara nafila ta zama wajibi a kanka. Haka Malikiya suka fassara hadisi. Hal alayya ghayruha, shin akwai wasu salloli wajibai a kaina? Sai manzon Allah ya ce me? La, ba wasu salloli wajibai a kanka illa sai dai kai sallar, ka fara sallar ta nafila ta zama me? Wajibi a kanka. Haka suka fassara sabanin jumhur. To shi yasa malam ya ce bai ce ka sallame ba, da ka fara sallar ta nafila ta zama wajibi a kanka, kai sauri ka cika sallar sai ka je ka amsa kira. Wasu malamai suka ce a'a, za a duba halin iyayen naka, musamman malaman da suka gani cewa in ka fara sallar ta nafila ma ba ta zama wajibi a kanka ba, ba ta zama wajibi a kanka ba, za ka iya ka cika, za ka iya ka sallame. Su suna ganin cewa za ka duba halin iyayen naka. In ka san cewa ka ci gaba da sallah mahaifiyarka za ta yi fushi da kai ko mahaifinka zai yi fushi da kai, ka yanke sallar.
Ka zo ka ji ka amsa kira. In mahaifinka ko mahaifiyarka ba su yi fushi da kai ba, za ka iya ka cika sallarka, sai ka cika sallarka ka je ka amsa musu kiransu. Sun faɗi wannan ne saboda su dan ka fara sallah ta nafila ba ta zama mai wajiba a kanka ba. An fahimta? Yawa. Kowanne idan mutum ya ɗauka babu laifi, musamman an zai yi ma mutum zai iya sassautawa. Abin da malam ya kawo nan yana da kyau, tunda ka fara sallah to ka sassauta, ka cika sallah, sannan ka je ka amsa kiransu. An gane? Sai dai kuma ya zama larura, kamar suna buƙatar, kamar mahaifinka ko mahaifiyarka sun shiga cikin wani yanayi, in baka zo ba kila zai zama to hatsari a rayuwarsu. Wanda ba sai iyaye ba, kowa ma, inqadhun nafs, ko wanda baka san shi ba, kana cikin sallah za ga wani zai je ya fada cikin rami ya mutu, ya halatta ka yanki sallah ka je ka cece shi saboda larura. Anan babu bambanci tsakanin iyaye da wanda suke a ba iyaye ba. An fahimta? Su malaman da suka faɗi wannan, daga cikin dalilansu akwai hadisin Jurayj Abid, mai bauta Allah cikin al'ummu da suka gabata. Yana cikin sallah, mahaifi shi ta zo ta kira shi, sai a cikin zuciyarsa yake ta, ya rabbi ummi wa salati, ga mahaifiyarta ta kira ni, in amsa mata ne ko yaya, ko ga kuma sallata. Ya ci gaba da sallarsa. Sai ce, ya Jurayj, ya kira shi, ya kira shi, ya ce, ya Allah, ga sallata, ga mahaifiyarta tana kira na, ya zan yi yanzu? Ya ci gaba da sallah. Ta kira shi karo na uku, duk bai amsa ba. Sai ta fusata, sai ce, ya Allah, kada ka ɗauki ransa sai ka jarrabe shi da mata mazinata. To dama akwai wani a nan bukkarsa, akwai wani makiyayi da suke kwana tare da shi. Sai wata nan wata mace ta zo ta sadu, makiyayin ya sadu da ita, ta yi ciki, ta haihu. Aka ce da ita, ina kika samu wannan cikin? Sai ta ce, Jureju ne ya bani ciki. Mutane suna girmama shi, mai bautan Allah, ya keɓe kansa sai bautan Allah yake. Aka fusata, aka zo aka rusa masa ɗakinsa. Shi dama kai mutumin banza ne, ba mu sani ba, dama mutumin banza ne kai. Sai ya roki Allah, ko yana ji ya tashi sallah yayi ko yayi sallah, ya roki Allah, ya gama sallah, sai ya taba jaririn, ya ce, waye mahaifinka kai? Sai jariri ya yi magana, ya ce, makiyayi shi ne mahaifina, wannan mai kiwo wanda yake kiwon nan shi ne mahaifina. Mutane suka yi nadama, suka ce da shi za su gina masa ɗakinsa daga zinariya. Ya ayyabe musu, ce baya buƙatar zinariya, a dawo masa da bukkarsa kamar yadda take da. To malamai suka ce, kun ga wato yana cikin sallah bai amsa kiran mahaifiyarsa ba, sai ya zama mai laifi. Kuma suka ce manzan Allah ya hakaito wannan labarin, sai ya shiru kamar yana ikirarin wannan. Kuma suka ce shar'u man qablana shar'un lana idza lam yukhalif shar'ana. Shari'a wadda ta wuce idan bata saba wa shari'ar mu ba, za a aiki da ita. Wannan yana daga cikin dalilansu. An gane? Sai malai ke cewa wala yaqul lahuma, kada ya ce da su illa qawlan karima, sai zance mai kyau, zance na girmamawa. Qawlan karima, zance na girmamawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qul lahuma qawlan karima, ka fada musu zance na girmamawa. To malam abin da ya kawo a nan don misalai ne, ba wai iya abin da ya kawo a nan su kenan idan ka yi wa iyayenka da'a gaba ɗaya ba, a'a, misalai ya kawo. To shi yasa ayoyin Alkur'ani suka zo a dunkule, lafuza ne masu gamewa, sun tara komai da komai. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, kyautata wa iyaye. Ihsan din lafazi ne na kira ta shafi komai da komai.
Duk wani abin da ke kyautatawa, kuma wanda kuma ya ƙunshi kawar da duk wata cutarwa. Ba yadda za a yi ka zama to mai kyautatawa iyayenka kana cutar da su. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, dukkanin suka girma a gurinka ko ɗayansu, fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu tir ko ka yi wata magana ta kosawa. A'a, mahaifinka ya kira ka, wane ka zo, wane, a'a, ni kullum ne ake kira ni, a'a, kowanne kaga laifi ne. Wata kalma ta kosawa. Wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa. Wa kullahuma, ka fada musu qawlan karima, zance na girmamawa. Waqfil lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka kaskantar da kai gare su don tausayawa. Ka kaskantar da kai gare su don tausayawa. Fadin Allah min ar-rahmati dan tausayawa yana da muhimmanci. Zaka iya ka kaskantar da kai ga iyayenka dan kana neman dala ko naira. Ka zo ka ritsira, ka zauna, baba ina kwana kaza, kana neman in ka tashi a cire, ko kana da wata buƙata don wannan. Ka san ba don tausayi ba ne wannan, don wata maslaha. Ko ka zo ka kaskanta da gare su don kana tsoron mahaifinka, in baka yi ba ba za a barka ba. To ba wannan ake so ba. Ka kaskantar da kai gare su don Allah ya yi umarni da wannan, don neman yardar Allah, don ka samu lada a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ba cewa yi waqfil lahum janaha dhulli kawai tsaya ba, waqfil lahum janaha dhulli min ar-rahma, dan tausayawa. Ka ji cewa dan su ne suka haife ka, suka damu da kai, suka rene ka, suka sha wahala kanka, ka kaskantar da kai gare su don tausayawa. Kuma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ka ci gaba da addu'a, ka ce ya Allah ka tausaya musu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami, suka kula da ni har na girma, ya Allah ka tausaya musu. An gane? Sai malai yake cewa wa alaihi. Ok, mun gama wannan ko? Yanzu kuma an gama da abin da ya shafi a kai abin da ya kamata kai wa iyayenka. A taƙaice malam ya kawo, a dunkule malam ya kawo. An gane? Sai ke cewa wa haqqun alaihima, sai kuma ya koma ɓangaren iyaye. Ka wannan shine adalci na addinin musulunci. Eh, kowane ɓangare akwai yana da haƙƙi, akwai haƙƙi a kansa. Ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa, iyayensa suna da haƙƙi a kansa. Wa haqqun alaihima, haƙƙi ne akan iyaye guda biyu, an yu'inahu ala birrihima, su taimaka masa wajen an yu'inahu, yu'inahu guda biyu ne. Eh, a ba kuskure ne wannan. An yu'inahu, su taimaka masa, iyayen guda biyu su taimaka wa ɗan nasu. An yu'inahu, su taimaka masa ala birrihima, akan yi musu da'a da biyayya da kyautata musu. Ta yaya? Bilini janibihima, da kaskantar da kai gare shi da kuma kyakkyawar mu'amala. A gane? Su ma iyayen su yi wa ɗan kyakkyawar mu'amala, su kaskantar da kai, su tausaya masa. Bilini janibihima, da yi masa tawadu'i, kan kaskantar da kai, tawalu'i da kuma kyakkyawar mu'amala da tausaya masa, shine linul janib. Fulanu layyinul janib, ma'ana mai saukin sha'ani, shine layyinul janib, mai saukin sha'ani. Bilini janibihima, su zama to mai saukin sha'ani ga yaransu, ga yaron, kar su takura masa. Wa irfaqihi, Su amfanar da shi, yani naf'uhu shine irfaq, su amfanar da shi bi dhati aidihima, da abin da ke cikin hannunsu. Idan iyaye suna da dukiya, suna da hali, su taimaka wa ɗansu da me? Da abin hannunsu. Su taimaka ɗansu da abin hannunsu. An gane? Domin ɗan adam, wato duk da umarnin Allah subhanahu wata'ala, idan baka kyautata masa ba, shi ma ba zai kyautata maka ba. Ko ɗanka ne, sai ka kyautata masa kafin ya fara kyautata maka, sai ka tausaya masa kafin me ya tausaya maka. To shine ma yake cewa su ma iyayen su taimaka wa ɗansu ta yaya? Su zama to masu saukin sha'ani, kar su mutu masu takura wa ɗansu. Idan suna takura masa, wannan zai sa ya bijire. Kuma suna da abin hannu, su ba wa ɗan gwargwadon buƙatarsa. Mahaifi yana da hali, mahaifiya tana da hali, amma sun bar ɗansu yana shan wahala, buƙatunsa na al'ada ba sa biya masa. Wannan sai ya ji ya sa me ya riƙa jin haushinsu, ya zama yana fata masa mutu ya ɗauki dukiyar. To wannan ma zai sa ba zai musu biyayya ba. To shine ke cewa wa irfaquhu bi dhati aydihima, amma ba tare da almubazzaranci ba. Kana da hali, mata ɗanka matashi shekara 18, ka saya masa motar miliyan 3 da kana da shi, yana ta yawo a gari, yana gudu, yana cutar da mutane, ba wannan ake nufi ba. Bukatunsa na yau da kullum kyautata masa, ya ji cewa mahaifinsa shi ma yana da dukiya, yana da hali, abin da bai saba shari'a ba. An gane? To linul janib da irfaq sun ƙunshi irinsu, kada ka ɗaura masa abin da ba zai iya ba. Wasu iyayen akwai takurawa, kullum sai ka kawo naira dubu kaza, ka sha wahala da ƙyar ka kawo kaza. Duba shi yanzu duk satin abin da ka kawo min kenan, tashi ka bar gurina da Allah. Kai kuma abin da kake da shi kenan. Kullum mahaifi yana wa ɗansa haka, kaga bai taimaka masa, dan ya ɗora masa abin da ba zai iya ba. An gane? Kuma ya nemi abin da babu shi a gurinsa, ko kuma ya zamanto yana ƙarami bai tausaya masa ba. Wasu yaran da suke bijirewa iyayensu, ba sa girmama iyayensu, ba su ji daɗin iyayensu ba ne tunda suna ƙanana. Wannan yana nan yana ji a jikin shi, to shi ma ba zai iya kyautata musu ba. Wannan ba uzuri ba ne dan iyayenka ba su kyautata maka ba, ka ki ka kyautata musu, wannan ba uzuri ba ne. Amma daga cikin dalilai da suke sa yara suke bijirewa akwai wannan. Sannan yana ƙarami ba a kyautata masa ba. Sannan kuma daga cikin rashin tausayawa yara, shishigi cikin al'amuransa na auratayya, misali tsakanin matarsa. Wasu iyaye, musamman mata, abin da kai magidanci da hankalinka da komai, abin da za ka ba matarka ma sai ta gani, uwa ta gani, kai wannan ya yawa, rage, kar ka bata wannan. Wasu iyayen haka suke, tana kishi da matar ɗanta. Wannan idan ya yawa, sai kuma ɗan ya zama to me baya ganin girman mahaifiyarsa. Wannan sai ya sa ya bijire mata. Tana da sun taimakawa ɗa, iyayensa su taimaka masa ya zama to mai biyayya gare su, kada iyayen su takura masa. An gane? Sannan kuma yin adalci a tsakanin yara, fifita wasu yaran, sai wanda aka fifita shi, aka fifita a kansa, sai ya riƙa jin haushin iyayensa. To ka wanda ya fifita wasu yaran akan wasu, bai taimakawa shi wanda aka bashi ba. An gane? Sannan kuma rashin tsine musu, abu kadan, kai kan ba za ka albarka ba. To kana masa mummunan addu'a kullum, ta yaya zai maka da'a? Ko ya yi laifi, sai dai Allah ya shiryar da kai, Allah ya ganar da kai. Irin wannan addu'o'i za a yi. Kuma iyaye su mutu masu haƙuri, su mutu suna wa yaransu afuwa. Duk laifin da yaro ya yi, ɗanka ya yi, kana fusata, kuma ɗan adam ne, dole zai kuskure. Ba abuwa, ran na maka yi kaza kaza, ni kan ba zan sake maka magana ba. Ran na maka yi kaza kaza, ni kan ba abuwa. To wannan duk wanda ya zama haka, bai taimaka wa ɗansa wajen ya masa Da'a ba. Yan lokaci ya ko? Wannan gaban ta ƙarshe fa ma wasala, wannan za mu bari zuwa sati mai zuwa, sai da kuma ƙara wasu abubuwa akan magana iyaye. Ko za a yi wata ɗaya ana magana ba ta ƙare ba, kuma tana da muhimmanci musamman wannan zamanin namu, akwai buƙatar a ja kunnen mutane sosai. Allah samu dace. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.